Bayan waƙoƙin da Mustapha Fotu ya fitar bayan fitowarsa daga gidan yari a ƙasar Nijar, to fa al'umma da dama sun alaƙanta waƙoƙin da Safara'u, kafin daga bisani ya fito fili ya bayyana cewa wayannan waƙoƙin yana yin su ne a matsayin suka zuwa ga abokiyar sana'arsa a baya, wato Safiya Yusuf. Idan za ku iya tunawa dai, Safiya Yusuf ta jima da bayyanawa ko kuma ta saki wani bidiyo a cikin akawun ɗinta na manhajar TikTok, inda ta shaida ma al'umma masoyanta da magoya bayanta cewa ita yanzu ta daina harkar waƙa, har ta tabbatar musu cewa ta riga ta tuba daga wannan lamarin. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe da ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarin ɗaya bayan ɗaya. Safiya Yusuf, wadda aka fi san da suna Safara'u, wadda take waƙoƙinta tare da Mustapha Fotu tun bayan da ta daina harkar fim. To Safiya Yusuf dai ta fito ta sai wallafa wani bidiyo wanda take nuna ma magoya bayanta da kuma masoyanta cewa ita fa ta riga ta daina waƙa. Bayan wallafa wannan bidiyon ke da wuya, sai ga Mustapha Fotu da shi da daraktan Sa'ola Okano, wayanda tuni kuka san da sanin cewa kotu ta ɗaure su a ƙasar Nijar, sun yi zaman kaso. Baya daga bisani, bayan Allah ya kaddari Mustapha Fotu tare da daraktan Ola Okano sun fito daga gidan yarin Nijar, kawai sai aka je suna wasu waƙoƙi tare da habaici da kuma shagwaɓe da kuma suka ga Safiya Yusuf, wadda aka fi sani da suna Safara'u, akan zarginta da suke yi na cin amana da juya baya, wanda Safiya Yusuf ta bayyana ƙarara cewa ita ba ta ci amana bane ko kuwa ta juya baya, ta yi haka ne domin tana son ta tuba ta daidaita kanta, ko kuma ta tuba ta daidaita kanta bisa hanyar gaskiya. Safiya Yusuf dai ta ƙara bayyana ma al'umma cewa ita ba gabaki ɗaya harkar ce ta waƙar ta fitaranta, ba wai ta juya musu Mustapha Fotu bayani ba ne, inda Safara'u ɗin ta tabbatar ma al'umma cewa ita ta riga ta tuba daga duk wani sharholiya da ake ganin ko kuma ake zargin tana yi, inda Safiya Yusuf ta tabbatar ma al'umma cewa ita kanta waƙar ba za ta ƙara yin ta ba. Kuma ma Safiya Yusuf ana zargin cewa ba waƙa kaɗai ba, har ta ma fim ɗin, to ba za ta ƙara yin fim ba. Wato kaucewa Safiya Yusuf daga cikin tawagar Mustapha Fotu abu ne wanda yawa Mustapha Fotu zafi a cikin rayuwa, wanda ya janyo ya ƙera wasu waƙoƙi har guda biyu masu suka ga Safiya Yusuf ɗin tare da zarginta da yaudara. Safiya Yusuf dai ta tabbatar ma al'umma cewa ita ba yaudara ce ta haɗa ta da Mustapha Fotu ba, kawai dai ita ta daina sha'anin waƙa, tana so ne ta tuban ma Allah. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Kenan yau ne ka fara zuwa wannan tashar ta, kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.